Gaskiya ne, abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Wannan bidiyon da kuke gani, mata da miji ne suka ɗan samu wani ɗan akasi. Shi dai mijin ya yi sabon amarya ne wanda ya ɗauke ta za su ɗan yi tafiya su je honeymoon, watan yawon shaƙatawa da amaryarsa. Ita kuwa uwar gidansa tana jin labarin haka ya kasance kuwa, sai ta yi gaggawa ta zo tashan jirgin ƙasan da shi wannan bawan Allah da shi da amaryarsa suke, ta yi ƙoƙarin ta bi su domin ta yi tafiya tare da shi. To, ganin cewa jirgin ya fara tafiya shine ta bi jirgi da gudu tana so ta shiga jirgin, shine shi kuma ɗan marasa mutunci ya ɗauko ƙafansa yana tattake ta, yana tattake ta domin kar ta ma yi tunanin za ta bi shi. Yadda abin nan ya jawo cece-kuce, wasu suna ganin ai abin da yawa uwar gidan ya yi daidai, saboda ya za a yi ta bar lokacinta ta shiga lokacin wata, tunda sabuwar aure ne, bai kamata ta ma tadawa kanta hankali ta ce za ta bi su ba. A inda ko wasu suke gani a ko da ta ce za ta bi su, ai kishi ne kuma da soyayya ne, bai kamata ya taka ta haka ba, da ya batta ta bi su sun tafi. Me ra'ayinku akan wannan magana? Allah ya sa mu dace.